أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara gode wa Allah da ya ƙara sada mu da ku a cikin wannan shiri mai suna Ina Mafita. Kamar ko da yaushe, muna ƙara tunatarwa akan cewa daga cikin manufa ta yin wannan shiri ɗin shine don mu ƙara tunatar da mutane akan abin da Allah da manzansa suka bar al'umma a kai, wanda kuma abin takaici a wannan lokaci al'umma ta gafalta akan wannan abin da Allah ya bar al'ummar manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a kai, wanda kuma a kansa ne zai tambaye su a ranar gobe kiyama. Wanda za mu ga cewa an wayi gari waɗanda suke akan wannan tafarki wanda Allah da manzansa suka ce a kasance a kansa, yau abin an juya shi. Idan aka ce ga wani mabiyin makarantar Ahlul Baiti ne, sai a kafirta shi, sai a ce ɗan bid'a ne, an fitar da shi daga cikin addini, alhali shi ne yake akan abin da Allah da manzansa suka bar al'umman nan. Wannan kuma abin da muka faɗa ba a guri ɗaya ba, ba a guri biyu ba, cewa haka yake a cikin littattafai na al'ummar musulmi. Ta tabbata cewa Annabi bai bar duniyan nan ba sai da ya tara al'umma ya gaya musu cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya umarce shi ya sanya musu khalifa a bayansa, shine Imam Ali alaihi salam. Mun ji hadisu thaqalain inda Annabi ya ce ya bar mana nauyaye guda biyu. Mun ji hadithul Gadir inda Annabi ya kama hannun Imamu Ali ya ɗaga ya ce duk wanda na zama shugabansa, wanda zai karɓi addini a wajensa, wanda zai karɓi shari'a a wajensa, to ya zo ya riƙe Ali a bayana, shine shugabansa, a gurinsa za ka karɓi addini. Wajibi ka girmama shi kamar yadda kake girmama manzon Allah, wajibi ka bi shi kamar yadda kake girmama manzon Allah. Yau an wayi gari Annabi ya addu'a ya ce Allah ka jibinci wanda ya jibinci Ali, kai gaba da wanda ya gaba da Ali. Duk da cewa magauta Imamu Ali kamar su Ibn Taimiyya sun yi ƙoƙarin su ƙaryata wannan ɓangare, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, to amma dai ta tabbata hadisi ne ingantacce wanda malamai a jiya da yau duk sun ce wannan hadisi ingantacce ne gaba ɗayansa, tun daga kan Allah man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, ta tabbata abu ne wanda yake ingantacce, ba shi da wata matsala. Duk wanda ya gaba da Ali to yana gaba da Allah ne, yana gaba da manzon Allah. Duk wanda ya zagi Ali ya zagi Allah, ya zagi manzon Allah. Amma yau sai aka waye gari a ina al'umma ta samo cewa wanda ya yaƙi Ali, wanda ya gaba da Ali ya zamanto kuma sayyiduna sayyiduna, wanda kuma yake bin Imamu Ali alaihi salam ya zama wanda za a kafirta, ya zama wanda za a ce shi ɗan bid'a ne, ya zama wanda za a ce ko da mutuwa aka yi masa ma bai halatta a yi masa jana'iza ba. A ina mutum ya samu wannan hukuncin? Wace sunna mutum yake bi? Yana dai bin bid'a, domin sunna ita ce masoyin Imamu Ali, mabiyin Imamu Ali, mabiyin Allah da manzon Allah ne. To a ina kuka samo sunnar da zai zama cewa mabiyin Imamu Ali a ce wai ko jana'iza ma bai kamata a yi masa ba? Subhanallah, subhanallah. Baya ga hadisi da muka karanto daga Muslim, daga Musnad Ahmad, daga littafi na Fada'ilus Sahaba, daga Kitabus Sunna, littattafai daban-daban, mun ga inda cewa Imam Ali alaihi salam ya ringa yi wa mutane, yana haɗa mutane da Allah da manzan Allah akan cewa dan Allah akwai wanda ya ji cewa annabi ya ce Ali shine shugaba a bayansa ko kuwa? Mun karanta a baya inda muka ga cewa da Imam Ali alaihi salam a Kufa ya yi shela ya ce dan Allah dan annabi wanda ya ji manzan Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, aka ce mutane 12, can shida can shida, sai da aka samu mutum 12 inda suka yi shaida cewa lalle sun ji manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya gaya wa Imam Ali haka. Wato maganar tun Imam Ali yana da rai an danne ta, an danne ta, an danne ta, an hana maganar ta isa gurin mutane, har ya zamanto cewa wai har sai Ali alaihi salam ya fito yana haɗa mutane da Allah da manzan Allah, ba a faɗanta. Imam Ali yana haɗa mutane da Allah, waye ya ji wannan magana ɗin? A cikin wannan littafi da muka nuna shi a wancan shiri, Kitabu Fada'ilus Sahaba na Ahmad bin Hanbal, a dai cikin wannan juzu'i na biyu da muka nuna a shirin da ya gabata, za mu ga cewa a shi wannan littafi ɗin a hadisi mai lamba ta 1167 za mu ga inda ya kawo wannan hadisin yake cewa gashi an Abi Tufail ƙala jama'a Aliyun annasa fi rahaba. Ali ya tara mutane, Imam Ali alaihi salam ya tara mutane a wani guri a nan cikin Kufa, a masallacin Kufa. Thumma qala, sannan ya ce an shudukum billah, ina gama ku da Allah, kullum ri'in muslimin sami'a Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqul yawma gadiri khummin ma sami'a lamma qama faqala 30 minan nasi. Qala Abu Nu'aym faqama unasun kathir fashahidu hina qala lin-nasi ata'lamuna anni awla bil mu'minina min anfusihim? Qalu na'am ya Rasulallah. Qala man kuntu maulahu fa hadha maula, Allahumma wali man wala wa adi man ada. Kun gani a cikin wannan hadisi din Abu Tufail yake cewa Ali alaihi salam ya tara mutane a Kufa, yake cewa ina gama ku da Allah dan Allah, duk mutumin da yake musulmi ne ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa ranar Gadir, duk wanda ya ji abin da annabi ya faɗa ya tashi ya yi magana. Yayin da ya ji annabi ya faɗi maganan nan, yake cewa mai ruwaya ne yake cewa faqama 30 minan nasi, mutum 30, sahabbai 30 suka tashi. Qala Abu Nu'aym, Abu Nu'aym yake cewa faqama unasun kathir, ba wai kawai mutum 30 ba, mutane da yawa ne suka tashi, mutane da yawa suka tashi. Hina qala linnasi, yayin da yake cewa mutane ata'lamuna, waye yake faɗa? Annabi yake cewa ata'lamuna anni aula bil mu'minina min anfusihim, ni na fi cancanta ga mu'minai akan kawukansu. Qalu suka ce na'am ya Rasulallah, haka ne, eh ya manzan Allah. Yake cewa to daga yau wanda nake haka a wajensa to Ali yau haka yake a wajensa. Wato duk wanda na kasance aula bihi min nafsihi, na fi cancanta a gare shi akan kansa, to yau Ali ya fi cancanta a gare shi akan kansa. Ya ce wannan alin, wannan fahaza aliyun maulahu, ya ce Allah ka jibinci wanda ya jibinci Ali, ka yi gaba da wanda ya gaba da Ali. Saboda haka ashe yanzu akwai wani mutum da zai iya da ka ƙirji ya yi takakkiya ma wannan riwaya ɗin. Mu je a ƙasa wanda ya ta haƙiƙin littafin nan me yake faɗa? Ya ce isnaduhu sahihun, ya ce sanadin wannan hadisi ingantaccen hadisi ne, ingantaccen hadisi ne. Al'umma tana ina waɗanda za su ce ai Ali bai taɓa kafa hujja da hadisin Gadir ba, Ali bai taɓa zuwa ya ce shi shine shugaban mutane ba. Ina Ka ce baka sani ba, ko kuma ka ce a'a, wannan shaci faɗin da Ibnu Taimiyya ya yi shi ka je ka karanta. Amma matuƙar za ka je ka karanta hadisai, za ka karanta littattafai, za ka san cewa Ali ba guri ɗaya ba, ba guri biyu ba ya sha faɗan haka. Ya sha kafa wa mutane hujja da cewa shine khalifa na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da zan zo daga ƙarshe-ƙarshen maganan nan, za mu ga cewa Imamu Ali alaihi salam shine khalifa wanda manzon Allah ya ɗora wa al'umma, babu ja akan wannan magana. Matuƙar za mu yi la'akari da Alƙur'ani, matuƙar za mu yi la'akari da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama me ya faɗa, to babu ja Ali shine khalifan manzon Allah. Babu ja a gurin Ali za a karɓi addini. Babu ja addinin shari'a tana hannun Ali bayan manzon Allah, kamar yadda addini da shari'a suna hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da yana raye. Akwai wani hadisi da za mu ga Ahmad bin Hanbal, shi ma malamai hadisi daban-daban sun faɗa, sun kawo wannan hadisi. Amma a wannan littafi Musnadu Ahmad za mu ga ba mu daɗe wanda yake dai ta haƙiƙi ne na Ahmad Muhammad Shakir. A cikin wannan littafi ɗin a juzu'i na 3 za mu ga a hadisi a shafi na 331, a hadisi mai lamba 362, za mu ga hadisi da ya ce haddathana Yahya ibn Hammad, haddathana Abu Awana, haddathana Abu Balj, wa huwa, to ka gani, wa huwa ya tadawwar qala qad. Bari mu tsallake mu je kan hadisin abin da muke yake ga ya karanto wannan hadisi da aka karɓo da sanadinsa, yake cewa qala wa kharaja bin nasi fi ghazwati Tabuk. Annabi ya fita da mutane a yaƙin Tabuk. Qala, ya ce, fa qala alahu Ali, sai Ali ya ce da annabi, a akhruju ma'aka ya Rasulallah, ni ma in fito tare da kai wannan yaƙi na Tabuka? Ƙala, sai ya ce, mai ruwaya ya ce, faƙala lahu nabiyullah, sai annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la, a'a Ali, ba za ka fito tare da ni a wannan yaƙin ba. Fabaka Aliyun, sai Aliyu yayi kuka. Faƙala lahu, sai annabi ya ce da shi, amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa? Shin ba ka yarda ka zamanto matsayinka a wajena kamar matsayin Haruna ne a wajen Musa? Mun sani Haruna annabi ne, Musa annabi ne, amma annabi ya togace ce illa annaka lasta bi nabiyin, sai dai kai ba annabi ba ne, amma duk matsayin da Haruna yake da shi a wajen Musa, to kai ma kana da irin wannan matsayin a wajena. Annabi Musa da Haruna tare Allah ya aiko su, to kai ba annabi ba ne, amma kamar yadda za a karɓi shari'a a gurin manzon Allah, haka za a karɓa a gurin Ali. Innahu la yanbaghi an adhhaba illa wa anta khalifati. Qala wa qala lahu rasulullah anta waliyyi fi kulli mu'minin ba'di. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gaya wa Imamu Ali alaihi salam, ya ce matsayinka a wajena kamar matsayin Haruna ne a wajen Musa, sai dai kai ba annabi ba ne, amma me ya rage? Duk wani haƙƙi da annabi yake da shi akan al'umma, to Ali yana da wannan haƙƙin akan al'umma, amma shi Ali ba annabi ba ne. Annabi ya faɗi haka, ba mu ba ne. Dan kada ka ga abin nan ka Musa, sai yake cewa annabi yake cewa la yanbaghi an adhhaba illa wa anta khalifati, bai kamata a ce an wayi gari na tafi wani waje ba face sai kai Ali ka zama khalifa na ne. Wato duk lokacin da annabi zai fita tun yana da rai, annabi ya ce bai kamata annabi ya sa kafa ya bar gari ba face Ali ya zama khalifan annabi. Wannan kuma maganar mutsalaka, a'a, annabi ba zai bar duniya ba face sai Ali ya zama shine khalifan manzon Allah. Wato wannan yana gaya mana fa khalifancin Ali ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba wai fa sai da annabi ya bar duniya annabi ya fara ba. La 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 la, tun annabi yana da rai yake gaya mana Ali shine khalifa. Shi isa a gabe ce anta waliyyi fi kulli mu'minin ba'di, Fi kulli mu'minin ba'di, fi kulli mu'minin ba'di, kai ne khalifa na. Tana yiwa ka cewa a an ce wali a nan, la, ya kamata mu tsaya ka ajiye waccan surutai soki burotso da wancan zai ce ai aula ko wali tana da ma'ana kaza da kaza da kaza. A'a, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana bayani yadda ba za mu ruɗi kawukanmu ba. Idan ka ga mutum ya shiga cikin ruɗani, wallahi shi ya sanya kansa. Amma duk da harshen Annabi ya ce Ali khalifa, can ya ce ya ban mana khalifofi, nan ya ce mana menene, kai Ali kai ne khalifa na, can ya ce mana Ali shine majibincin al'amar. Duk wata lafazi, duk wata kalma da Annabi zai amfani da ita, al'umma su fahimta da yaren da suka gane, shine cewa Annabi ya naɗa khalifa shine Ali a bayansa, Annabi ya faɗa. To kuma me ake nema, me ake so? Wannan riwaya wacce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗe ta, malamai da yawa a littattafai daban-daban sun kawo wannan. A cikin wani littafin da za mu iya nuna wa mutane a nan don mu ƙara ƙarfafa mai muke so mu faɗa, shi ma a Durrus Sahaba fi Manaqibil Qaraba was Sahaba na Muhammad ibn Ali ash-Shawkani, shi ma ya kawo waccan riwaya ɗin inda yake cewa lallai riwaya ce wacce take ba ta da wata mushkila. Saboda abin da ya sa wasu sun so su soki sanadin, su ce ai a sanadin ai akwai Abu Balj, sai su ce to ai tunda da Abu Balj ai akwai matsala, sanadin yana da matsala. Shi isa yake cewa wa akhraja Ahmad wa Tabarani fil Kabir wal Awsat wal Hakim wa sahaha wa rijaluhu wa rijalu Ahmad thiqatun. Waɗannan mazajen da suka rawaito ruwaya can mun gani a can da muka gani a tahqiqin Ahmad Shakir ya ce wacce ruwaya ingantacciya ce. To a nan ma yake gaya mana, Shaukani yake cewa wannan riwaya ɗin sanadi ne ingantaccen sanadi, ba shi da wata mushkila, babu wani wanda zai soki wannan sanadi. Ka gani ko? Don haka wannan sanadi ɗin shine dai gashi da ya kawo wannan sanadi ɗin yake cewa qala lahu Ali akhruju ma'aka, fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam la, fa baka Ali, fa qala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam ألا ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنك لست بنبي إنه لا ينبغي أن أذهب إلا وأنت خليفتي. وقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت وليي في كل مؤمن ومؤمنة. يا سبحان الله. Wannan hadisi ɗin da muke faɗa ya inganta littattafai da dama. Kaga Shaukani ya kawo sanadin, ya ce wancan sanadi sanadi ne duka thiqat ne, masu gaskiya ne waɗanda suka kawo cewa Annabi ya gaya mana bai halatta ko da wani guri taku nan da can yayi ba, ba tare da Ali ya zama khalifansa ba. Yaushe ne aka ce khalifa bai bar annabi, annabi bai bar khalifa ba? A ina aka samo maganar annabi bai bar khalifa ba? Gashi a bakin Annabi ya ce bai halatta ya tafi ko da nan da can ba, ba tare da Ali ya zama khalifansa ba. A wani gurin Annabi ya ce ya ban mana khalifofi guda biyu, Alƙur'ani da Ahlul Baiti. Ya zo Gadir Kum ya kama hannun Ali ya ce kai ne khalifa. To yaushe ne aka samu tafsiri daban-daban aka sauka cewa wai Annabi bai naɗa khalifa a bayansa ba? Wannan littafi littafi ne na Ahlus Sunna. Gashi kuma ruwayoyi waɗanda suke ingantacce, Annabi ya nanata Ali shine shugaban duk wani mumini da mumina a bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yau da a ce muƙaddara, wallahi azim, yau da a ce wannan ruwayoyi ba akan Ali aka faɗe su ba, da yanzu ba mai bakin magana, da ba wanda ya isa ya fito ko da da harafi ɗaya ya ce ga wani wanda Allah ya sa khalifa, ga wani wanda Annabi ya sa khalifa, wanda ba wanda aka faɗi wannan ruwaya a kansa ba. Amma saboda Ali ne, ba a san Alin, ba a ƙaunar Alin, ba a yadda Allah da manzon Allah su zaɓa Alin ba, ba a yadda Alin ya zama khalifan manzon Allah ba, alhali Allah da manzon Allah su shi suke so, Allah da manzon Allah shi suka zaɓa, Allah da manzon Allah shi suka naɗa khalifa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Saboda haka gaskiyar magana, al'umma ta waiwaya, ta duba, ta gani, malamai a ji tsoron Allah, a koma a ƙara karanta aƙidar nan da ake da ita. Wace irin aƙida ce za a yi? Wane irin addini ne za a yi ya zama ya yiwu an isa ga Allah, an aikata abin da Allah yake so ba tare da hanyar Ali ba? Fiƙihunka na Ali ne, aƙidarka ta Ali ce, akhlaq ɗinka na Ali ne, addininka irin na Ali ne. Mutuƙar ka ga ba haka ba ne, to ya kamata ka koma ka sake lissafi, ka ji mai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa. Sakamakon ana min nuni da lokaci na tafiya hutun rabin lokaci yayi, zan bar ku a nan sai ku jira mu mun dawo. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin dai mu tafi hutu, mun yi bayani, mun ji inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana cewa, ya gaya wa Ali alaihi salam cewa bai kamata a ce ni manzon Allah na sa kafa na tafi wani waje ba tare da kai ne khalifa na ba. Don haka shi ne ya gaya mana fa wannan khalifancin ba wai kawai a'a sai annabi yana duniya ba, a'a idan annabi ya wafati ya bar duniya, to khalifan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine Ali. Wanda kafin mu tafi hutu mun nuna wannan littafi ɗin na Durrus Sahaba na al-Imam Ash-Shawkani, kuma inda ya nuna mana wannan hadisi ɗin hadisi ne wanda yake sanadinsa ingantacce, ba shi da wata matsala. A cikin Majma'uz Zawa'id shi ma ya ƙara tabbatar mana da ingancin wannan riwaya ɗin. A wannan aljuzu'u tasi'u, a juz'i na 9 a cikin wannan littafi na Majma'uz Zawa'id na Ibn Hajar Al-Haythami ya kawo ita ma wannan riwaya ɗin a cikin shafi na 119 a cikin babun jami' fi manaqibihi radiyallahu an, yana magana ne akan falaloli na Imam Ali alaihi salam. Daga cikin wannan falaloli na Imam Ali alaihi salam shine wannan magana da manzo sallallahu alaihi wa alihi ke cewa, waccan dai ruwayar da muka kawo, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa qala wa kharaja bin nasi fi ghazwati Tabuk, Annabi ya fita da mutane a yaƙin Tabuka. Faqala lahu Ali akhruju ma'aka, faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam la, fabaka Ali, faqala lahu ala tarda أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنك لست بنبي إنه لا ينبغي أن أذهب إلا وأنت خليفتي. وقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت وليي في كل مؤمن بعدي. Kagani wannan ruwaya ɗin ita ma haka nan ta tabbata a cikin wannan littafi na Majma'u Zawa'id. Shi ma ya daɗa gaya mana, ya tabbatar mana da cewa lallai Annabi ya gaya wa al'umma bai kamata a ce Annabi ya sa kafa ya bar ya bato nan da nan in Annabi zai je, to mutukar zai waje wani waje, wannan layan bagi din la ya juzu, bai halatta ba. Menene? Umarnin Allah ne. Wato kamar Annabi yana gaya maka Allah ne ya umarce shi da duk inda zai je, mutukar ba tare da Ali yake ba, to Ali ya zama khalifan Annabi a wajen. Wannan umarni ne na Allah. Saboda menene? Annabi ya gaya mana, Allah ya gaya mana, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. A cikin wannan ruwaya, bari ku ji a ƙasa nan yake gaya mana wannan ruwaya da muka karanto, ya ce fa mutane da dama, rawahu Ahmad, wannan hadisi kenan, wa Tabarani fil Kabir wal Awsat bi iktisar, wa rijalu Ahmad rijalu sahih. Rijalin ɗin nan na Ahmad mutane ne na wato waɗanda Bukhari da Muslim suke rawaito ruwaya daga wajensu. Ghaira Abi Balj Alfazari, banda Abu Balj Alfazari, wasu sun ƙoƙarin su soke shi su ce ba suka ba ne, ya ce wa huwa thiqatun.
Siƙa ne. Da haka ita wannan riwaya ba ta da wata matsala, riwaya ce ingantacciya, lallai Annabi ya faɗa. Babu yadda za a yi, bai ma halatta ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ya tafi wani waje ba tare da Ali khalifansa ba ne a wajen. Saboda haka idan a rayuwar Annabi zai kasance a haka, duk inda zai bar mutane sai ya sanya khalifa, shine Ali dan Abi Talib. Hakanan da ya zo zai bar duniya ya tara al'ummar nan gaba ɗaya ya ce gashi daga yau wanda na zama shugabansa Ali. A lokacin da yana shimfiɗa ta rashin lafiya zai wafati, ya ƙara cewa ku zo in rubuta muku wannan abin da ba za ku ɓace ba. Ashe duk wannan bai isa dalili ba a ce Ali khalifan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan magana ɗin kamar yadda na sha faɗa, Albani ya ce fa wannan hadisin ingantaccen hadisi ne, ya ce wannan hadisin ba shi da matsala, sanadinsa mai kyau ne. A cikin wannan littafin Kitabun Sunna wanda Albani ya yi ta haƙiƙin littafin, wanda mun nuna shi a yau ɗin nan ko kuma a cikin shirye-shiryen da muke yi, wannan mun nuna shi a cikin wannan littafi ɗin yayin da ya zo yin bayani a cikin wannan ruwaya ɗin. Wannan dai mai wannan sanadi ɗin a hadisi mai lamba 1188 dai gashi nan dai an ibn Sulaim ko an Yahya ibn Sulaim an Abi Balj an Amr ibn Maimun an Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li Ali anta minni bi manzilati Haruna min Musa illa annaka lasta nabiyyan innahu la yanbaghi an adhhab illa wa anta khalifati fi kulli mu'minin wa mu'min fi kulli mu'minin min ba'di. Qala Abu Bakr wa hadithu Safina thabitun min jihati naql. Yace wannan hadisi din wanda ya rawaito ruwaya ce yadda muka faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce da Ali bai halatta na tafi wani guri ko ina ne ba, bai halatta ba ina duniya na je wani waje na bar mutane ba tare na sanya musu khalifa ba, kuma kai ne khalifan. Sannan bai halatta na bar duniyan nan ba ba tare na sanya khalifa ba, kuma wannan khalifan kai ne. Shine anan yake cewa Albani me yace? Yace isnaduhu hasanun, yace sanadin wannan hadisin mai kyau ne, wa rijaluhu thiqatun, duk mazajen da suka rawaito wannan hadisin thiqat ne, masu gaskiya ne. Rijalu shaykhain, mazaje ne wanda Bukhari da Muslim suke karɓo ruwayoyinsu. Gaira Abi Balj, banda Abu Balj, shi Abu Balj ismuhu Yahya ibn Sulaim ibn Balj, qala al-Hafiz saduqun, an ce mutum ne mai gaskiya, shi ma an ce thiqa ne, mai gaskiya ne. A taƙaice shi isa za mu ga wannan ruwa da yake ta saduqun rubama akhta, cewa saduqun ne wani lokacin yana yin kuskure, amma ita nan bai kuskuren ba domin riwaya ce ingantacciya. Wannan alal aqal ya ce sanadin wannan riwaya din hasanun ne. Mun ga daga cikin waɗanda suka yi magana akan riwayan nan, ko dai mutum riwaya ce mai kyau, ko kuma riwaya mutum ya ce wannan riwaya din ingantacciyar riwaya ce. A taƙaice menene natija? Natija shine cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya sanya khalifa a bayansa. Waye khalifan manzan Allah a bayansa? Shine Ali. Wa ya faɗa? Manzan Allah ya faɗa. A ina ta zo? Wannan magana ta zo a littattafan sunna kamar yadda ta zo a littattafai na Shi'a. Saboda haka ashe matuƙar za a bi Alƙur'ani da sunnar manzan Allah, babu wani wanda yake da haƙƙi ya zo ya ce ga wani wanda shine khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama in dai ba Ali ba. Wannan kuma shine shi isa ashe waɗanda suka ce Annabi bai bar khalifa ba, ba gaskiya ba ce wannan maganar. Saɓanin Alƙur'ani, saɓanin sunna suka faɗa, domin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ta gaya mana Annabi ya sanya khalifa a bayansa, har ma ya ce bai halatta ma ya tafi ba tare da bai sanya khalifa ba.
Shi isa za mu gani me isa to aka taso daga mutum ya ce Ali shine khalifa na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Ali shi annabi ya naɗa, sai a ƙoƙarin a kafirta shi, sai a yi ƙoƙarin a ce yana zagin sahabbai, sai a yi ƙoƙarin a ce a kaji shi a ba su yadda sahabbai sun ce ma Ali ma shine annabi, haka suke cewa. Ko da yake wannan tatsuniyar ina ganin a yanzu wannan tatsuniyar alhamdulillahi ta kwaranye, in dai ba mutum kuma ya wawaitar da kansa ba. Amma ko ba komai yana da kyau mu ƙara nuna wani hadisi a cikin Usul Kafi inda yake gaya mana me matsayin Ali a wajenmu. A cikin wannan Usul Kafi za mu ga cewa akwai hadisi wanda ya gaya mana babu anna Allah azza wa jalla lam yu'allim nabiyahu ilman illa amarahu an yu'allimahu amiral mu'minin wa annahu kana sharikahu fil ilm. Fassara ta waccan hadisin, annabi ya ce matsayinka a wajena kamar matsayin Haruna ne a wajen Musa, amma kai ba annabi ba ne. Ilimin da Allah ya baiwa annabi, to annabi ya bawa Ali. Duk wani makami da Allah ya baiwa annabi banda annabta, annabi ya baiwa Ali. Haka Allah ya gaya mana, haka Imamu Ali, haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana. Yace amma Ali ba annabi ba ne. Wannan littafi littafi ne na Shi'a, zai fassara mana wancan hadisai, zai zama wato matsayin fassara ne ga waɗancan hadisai da muka faɗa. A wannan hadisi bayan ya jero sanadi ya ce an Abi Abdullah, daga baban Abdullah Imamu Sadiq alaihi salam, kala inna Jabra'ila alaihi salam ata Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama برمانين، فأكل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إحداهما وكسر الأخرى بنصفين، فأكل نصفا وأطعم عليا نصفا، ثم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا أخي، هل تدري ما هاتان الرمانتان؟ قال: لا. قال: أما الأولى فالنبوة ليس لك فيها نصيب، وأما الأخرى فالعلم أنت شريكي فيه. فقلت: أصلحك الله، كيف كان يكون شريكه فيه؟ قال: لم يعلم الله محمدا صلى الله عليه وآله وسلم علما إلا وأمره أن يعلمه عليا عليه السلام. Wannan hadisi da ya zo a littafi na Shi'a, me yake gaya mana? Yana gaya mana ƙarar, ya ce Imamu Sadiq alaihi salam ya ce haƙiƙa mala'ika Jibrilu ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya zo masa da rumman guda biyu. Wannan rumman ɗin sai Annabi ya ɗau ƙwaya ɗaya ya cinye wannan rumman ɗin shi kaɗai. Sannan ya ɗau rumman guda ɗaya sai ya raba shi biyu, wato rumman ne guda biyu. Rumman ɗaya na ɗaya Annabi ya ɗauka ya cinye shi kaɗai, amma rumman na biyu sai Annabi ya ɗauka ya raba shi daidai da daidai, ya raba shi gida biyu. Fa'akala nisfan, sai Annabi ya ci rabin wannan rumman ɗin. Kaga kenan Annabi ya ci rumman ɗaya da rabi. Wa at'ama Aliya nisfan, sai ya bawa Imamu Ali rabin rumman ɗin. Sun maƙala, sai Annabi ya ce: ya akhi, ya kai ɗan uwana Ali, shin ka san hal tadri ma hatani rumanatan? Shin ka san waɗannan rumman ɗin guda biyu menene su? Fa qala, sai Ali ya ce: la ya Rasulullah, ban sani ba. Qala, sai Annabi ya ce: amma ula fan nubuwa, wancan rumman na farko da na cinye shi gaba ɗaya ni kaɗai, sai ya ce to annabta ce. Laisa laka fiha nasibun, baka da rabo da a cikin annabta. Ma'ana Annabi ya ce kai Ali, kai ba annabi ba ne. Don Allah, ina wahabiyawan duniya, ina salafawan duniya, ina duk wani mai ikirarin ya zo ya ce Shi'a suna cewa Ali annabi ne? Ku zo ku ga littafin Shi'a, littafi daraja na farko a cikin littattafan Shi'a na hadisi, inda ya kawo Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa Ali ba ka da rabo a cikin annabta, kai ba annabi ba ne. To waɗancan da suke cewa Shi'a suna cewa Ali annabi ne, wai koma an yi kuskuren annabta, a ina suka samu wannan tatsuniyar? Wannan ƙarya da ƙarerakin a ina suka samo? Ga Shi'a abin da suka faɗa, ga littafin Shi'a.
Annabi ya ce wa Ali, ba ka da rabo a cikin annabta. Amma menene? Ya ce wa ammal ukhra, amma kaga rumman ɗin can na biyu, fal ilmu, ilimi ne, anta shariki fihi, kai ka abokin tarayya ta ne a cikin ilimi. Abinda annabi ya faɗa kenan. Faƙultu, min ji mai kawo ruwaya ɗin nan yake cewa, sai na ce da Imamu Sadiq, aslahakallah, kaifa kana, ta yaya Ali ya kunu sharikahu fi, ta yaya Ali zai zama ya yi tarayya da annabi a cikin ilimi? Ƙala, sai Imam Sadiq alaihi salam yake ce masa, lam yu'allimi Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama ilman illa wa amarahu an yu'allimahu aliyan. Abinda ake nufi, Allah bai taɓa sanar da annabi sallallahu alaihi wa sallama wani ilimi ba face sai da ya umarci annabi ya sanar da Ali wannan ilimin. Wato duk wani ilimi da Allah ya bawa Ali, annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ya gaya wa annabi ya sanar da Ali. Wannan shi isa za mu ga a littattafai na sunna da shi'a ya zo cewa annabi ya ce ni ne birnin ilimi, Ali wane ne? A wannan Ali shi ne ƙofar ilimin. Duk da cewa wasu sun yi ƙoƙarin su Ibnu Taimiyya su ƙaryata hadisin, amma mun sani, mun sha faɗa a gurare daban-daban, wannan ƙarya hali ne nasu da suka saba saboda irin ƙiyayya da suke Imamu Ali alaihi salam. Idan ruwaya ta zo ingantacciya, kafin su manyan malamai sun inganta, a zamanin su manyan malamai sun inganta, bayan su ma manyan malamai sun inganta wannan ruwaya din, amma sai su keke ƙasa ƙasa su ce kawai su wannan ruwaya din ba ingantacciya ba ce, bisa san rai, babu dalili. Wanda mun ga inda Albani ya tuhumci Ibn Taimiyya da cewa yana saurin raunata ruwaya kafin ya bi diddigin wannan ruwaya, ya bi hanyoyin wannan ruwaya din. Kawai daga ya ga ruwaya ba ta yi masa ba, sai ya ce wannan ruwaya ba ta inganta ba. Kaga idan haka ne aka buɗe ƙofa, kowa idan ya ga dama in ya zo sai ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan ɗaya, daga an faɗi ruwaya ta annabi sai ya ce wannan ruwayar ba ta da rauni, sai ya ce wannan ruwayar ba ingantacciya ba ce. Kaga idan aka buɗe wannan babi ɗin, kaga an rusa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan. A taƙaice wannan riwaya ɗin abin da take tabbatar mana shine cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bar duniyan nan ba sai da ya sanya mana khalifa. Wannan khalifa ɗin shine Ali. Ali ba annabi ba ne, Ali khalifan annabi ne. Amma menene? Annabi ya gaya mana duk wani ilimi da aka sanar da shi, kamar yadda Imamu Sadiq ya faɗa, an umarci annabi da ya sanar da Imamu Ali alaihi salam wannan ilimin. Akwai wata magana da za mu ƙara gani cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce shugaba a bayansa khalifa shine Ali. Sannan addinin nan a gurin wa za mu karɓa? A gurin Ali. Kai idan aka samu an samu saɓani, Ali ya faɗi wani abu, wani Ali ya faɗi wani abu, to ka ƙyala wani Ali ka karɓi na Ali. Da maganarwa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ya gaya mana wannan. A cikin wannan littafi mai suna Tarihu Madinati Dimashq, a cikin wannan littafi ɗin na Tarihu Madinati Dimashq na Ibn Asakir ash-Shafi'i, za mu ga a cikin juz'i na 42, za mu ga inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake gaya mana cewa ƙala li Ali anna Rasulallah. Ka gani wannan yake cewa haddathana Abu Nu'aym Dirar ibn Surad حدثنا المعتمر قال سمعت أبي يذكر عن الحسن عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لعلي أنت تبين ما اختلفوا فيه بعدي. A bayana ya ce annabi ya ce ya kai Ali, kai ne za ka yi wa mutane bayanin gaskiya a cikin abin da suka yi saɓani a kansa a bayana. Wannan riwaya ɗin ba a guri ɗaya ta zo a cikin wannan littafi ba, gurare daban-daban ta zo cewa bayan annabi sallallahu alaihi wa sallama babu wani wanda Allah ya bashi certificate, babu wanda Allah Ya ba shi tabbaci, ya ce shi ke akan gaskiya, ya ce kuma duk wanda ya saba masa ya saba wa gaskiya, ya ce in kana son shiriya ka bi shi sai Ali. To a ina ne al'umma ta samu damar ta soki Ali? A ina ne al'umma ta samu damar ta yaƙi Ali? A ina ne al'umma ta samu dama ta soki masoyin Ali? A ina ne al'umma ta samu dama ta soki mabiyin Ali? A ina ne al'umma ta samu dama ta tuhumci mai bin Ali? A ina ne al'umma ta sami izinin ta bi wani hanya ba hanyar Ali ba? Wane ne ya wa al'umman manzon Allah izinin ta karɓi addini a wajen wani ba Ali ba? Saboda haka ne muke kira ga al'umma. Hakika idan muka zo ranar gobe kiyama, Allah fa ba abokin wasan kowa ba ne. Allah ya ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Duk wanda ya aikata aikin alkhairi daidai da ƙwayar zarra zai gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya aikata aikin sharri daidai da ƙwayar zarra zai gani. Idan annabi zai ce ga wanda za a bi, Allah ya ce ga wanda za a bi, ka zo ka bi wata magana saɓanin annabi, saboda sayyidina wane ya yi kaza, saboda malam wane ya ce kaza, saboda sheikh wane ya ce kaza, saboda mawallafi wane ya ce kaza. Amma ga abin da annabi ya faɗa ya zama ka bar shi, Allah ba ruwansa, ce mana yayi wa ati'u Allah wa ati'ur rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah. Annabi kuma ya ce mana mu bi Ali. Saboda haka wannan ita ce hanya ɗin. Sakamakon lokaci za mu dakata a nan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.